Taya ni ku ji. Na rantse da Allah, idan abin da Asadu yake yi, yawa kawo mana muji.
Dan wannan aikin da muke yi ba muna yin shi ba ne don maslahar al'ummar mu ta zauna lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ni Musa Yusuf Asadus Sunna, waɗanda suke zarge-zarge wannan aikin da muke, idan ba dan Allah muke yin sa ba, muna yin sa ne dan mu samu wani abu na duniya. To ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk abin da nake nema duniya da lahira, Allah kada ya bani, kuma daga ƙarshe ya haramta mun shiga aljanna gobe alƙiyama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji abin da ya ce ko? Idan wannan aikin da suke ba maslaha ne na al'umma ba, dan a zauna lafiya ba, suna yi dan duniya ne, to Allah ya haramta masa dukkan abin da yake nema, sa'an nan ƙarshe ma ya hana shi shiga aljanna, ya haramta masa gidan aljanna. Wala haula wala quwwata illa billah. Wallahi, wallahi, idan wannan usulubin da hanyar da ka bi, idan dan Allah ne da maslahan al'umma kake, ya Allah ka hana ni abin da nake nema duniya da lahira, ka hana ni aljanna. Ni wannan rantsuwa na ne na yanzu. Rantsuwa na yi. Duk abin da zaka nemi maslaha kai dan Allah, da me ake neman yardar Allah ne? Ana neman yardan Allah da sabo? Ana neman yardan Allah da zalunci? To yanzu idan maslaha ne ka je ka ɗauki kuɗi ka kai wa 'yan ta'adda su sake wa 'yansu, ba cewa kai su ajiye makaminsu su tuba su bari ba. Wadda za mu zo gurin, shin a shari'ar musulunci kakab duk duniyar musulunci akwai wanda ya yadda a je a zauna da ɗan ta'adda don ya ajiye makaminsa a yafe masa ya tafi? Akwai? Muna jira ka mana gurin. Maslahan al'umma, ka je ka zauna da ɗan ta'adda a gefe har kana kuri kana cewa idan kai namiji ne ka zo ka zauna, ni na zo na zauna kusa da su. Wannan bai dace malami ya wannan maganan ba, wallahi bai dace ba. Maslahan al'umma kuma da kaje aka zo aka yaudari mutane cewa wai zuwan da aka yi ma an kwato mutane nawa, sama da nawa. To su ma da aka kwato ɗin ƙarya ne. Abin da yasa na ce maka malami baya ƙarya, shi yasa muka yi tambaya shin malami ne? Na fata mun fahimta. Bari ka ji abin da muka samu a gurin daga cikin iyalan wanda aka kama ƙoƙarin da suka yi da abin da suka ji kuma suka fito duniya suka ƙaryata daga cikinsu.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na rubuta sunayen mutum 10 na garin Kurya waɗanda aka kai kuɗin su. In akwai wani daga cikin kwamiti na wanda ka iya hituwa ya rantsi, ya hito ya rantsuwa ya ce ba a biya kuɗin fansar su ba, su suka anso su fi sabilillahi. Wannan ishu din har yau Lahadi ba a kai su asibiti ba. Don haka mu yanzu ba mu san me kwamitin nan na sulhu na NSA kamishi da ƴan uwanmu ba. Sun kai su ba su neme mu ba. Ya kamata a ce lokacin da suka anso yaran nan su nemi ƴan uwansu su yi magana da suwa cewa ga su har za su tafi da su, to ba su nemi kowa ba. Kuma sun kama hanya sun tafi da yara Abuja. Da suka je da su Abuja babu wani ɗan uwa wanda sun ka kira ga waya.
To, a taƙaice dai a nan shi ne ‘yan uwa al'umma kun ji abin da shi wannan bawan Allah yake faɗa. Ya rantse da Allah ya ce yana daga cikin wanda ya sa hannu wa mutane 10 wadda za a kai kuɗin fansansu, kuɗin fansansu a karɓo su. Ba kwamitin sulhu ba ne ta sake su, na fatan kuna fahimta. Kuɗin fansa aka kai. Dan Allah a nan Asadu ya yi ƙarya ko bai yi ba? Idan ya ce zuwansa ne aka sako su, dan Allah ƙarya ne wannan yayi ko gaskiya ya faɗa? Duniya tana jinsa. Duniya tana jinsa. Sa'annan muna da kaset ɗin da muka ga motarsa da ɗan agajinsa Da waɗanda suka faɗa suka tabbatar ana ba shi kuɗi a mota, kaga shi bai fito yayi wannan magana ba, ya kamata ya gaya mana buhuhunan nan na taki ne ko na me? Ko ba haka ba ne? Ya kamata ya fito ya gaya mana wannan buhunan, ai bai yi bayani akan su ba. Da ya kamata ya yi bayani ko? Idan kuɗi ne ina aka kai su? Har ka zauna kuma baka da gida, baka mallaki na gida har yanzu, baka mallaki gida ba. Motocin ma karo karo aka saya. Ina ka kai? To shi yasa muke tambaya. Muna jiran amsa. To abin da muke so mu yi magana a kansa saboda kar a yaudari mutane shine kalman sulhu. Kalman sulhu. Mu a yanda ka fahimci sulhu ko ka faɗa kake so ka nuna wa mutane ba shine sulhu a musulunci ba. Musulunci ya san sulhu. Tabbas akwai sulhu. Allah ya ce as-sulhu khair. Sulhu ma alkhairi ne. To amma yaya ake yi? Sulhu ma shari'a ne ta yadda da shi. Na fata muna fahimta. To amma menene sulhu? Me ake nufi da sulhu? Me ake nufi da sulhu? To ƴan uwa musulmai, saboda yanayin lokaci ba zai kai mu mu yi magana akan sulhu kuma mu yi magana akan hukuncin wayancan ƴan ta'addan ba. Na fata mun fahimta. Wayancan ƴan ta'addan menene malaman duniya? Ina da littattafai ko reference sama da 100 na magabata da littattafai daban-daban wanda suka yi maganan hukunci akan abin da ya shafi irin wayannan da aka ce za a je a yi sulhun da su. Idan ma misali a ce shi yana ganin inda ya fahimci sulhun sulhun ne, to za mu ji maganganunsu, amma ba zai yi a yanzu ba insha Allah. Za mu ɗauki magana ne akan sulhu kawai, mu yi bayani a kansa. Hadisi ya tabbata a wadda wannan hadisi Abu Dauda ya fitar a littafinsa, a Albani ya inganta hadisi ne. Hadisi ne ingantacce. Hadisi ne ruwaya daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce as-sulhu jaiz, as-sulhu jaizun bainal muslimina. Kaji bai ce wajibun ba, sai ya ce mene? Jaizun, inji Annabi Muhammad. Yace as-sulhu jaizun bainal muslimina, halak ne tsakanin musulmai. Su aka fara gabatarwa? Musulmai. Sai ya ce illa sulhan, sai dai sulhun da aka kafa shi wanda wannan sulhu din ahalla haraman au harrama halalan, sulhun da yake halatta haram ko kuma sulhun da yake ne haramta halal. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimuna ala shurutihim. A ƙarshen magana, almuslimuna ala shurutihim. To wannan hadisi babu kokwantan ingancinsa. To amma me ma'anan wannan hadisi? Shine muke so mu ɗan yi sharhinsa, mu ga yaya malamai suka fahimci hadisin suka yi sharhinsa. Na farko, hadisin da farkon hadisin da ya ce a taya ni ku ji,